Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan muhimman batutuwa da suka shafi mata, inda muke ɗaukar maudu'ai daban-daban da suka shafi iyali, zamantakewa da dai sauransu, inda muke duba muke nemo kuma wato masana daban-daban domin tattauna da su kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Kamar kullum, suna na Fa'iza Yakubu Aliyu, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin tare da abokiyar aiki na
Adama Garba Kaugama.
To masu kallon mu, kafin mu tsunduma cikin shirin kuma bayyana muku bakon da muke tare da shi yau da kuma maudu'in da muke ɗauke da shi, ku ɗan dakace mu, da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu a cikin shirin. Amma yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin mata, inda yanzu lokacin da za ku gyara zama domin biyo mu cikin shirin, za mu tsunduma cikin shirin inda za mu wato tattauna kan maudu'in mu na yau tare da baƙonmu na yau wanda zai mana fashin baki kan maudu'in. Maudu'in na yau shine wato wa'inna abubuwa ne ko kuma menene abubuwan da ke sa mace ta gundiri mijinta ko ta fita a ran mijinta bayan zama ya yi zama. Wa'ina abubuwa ne ke sa su kasancewar a gidajen aure da yawa yanzu ana samun irin wa'innan matsalolin, ana zaman lafiya lokaci ɗaya sai ka ga mace ta gundiri mijinta, ko hankalin shi bai kanta, ko kuma ya dai sauya mata, sai ta ga kamar ta gundure shi, ko shi da kanshi ma zai iya faɗin ta gundure shi bayan auren soyayya aka yi ba auren dole ba. In zama ya zama sai ka ga wato an fuskanci wannan matsala, inda za mu tattauna da Axul Kiflu wanda zai mana fashin baki akan wannan maudu'in tare da abokiyar aiki Adama. Barkanmu da shigowa. Barka da shigowa.
Barka Hajiya Fa'iza da Hajiya Adama, barkan ku da wannan lokaci.
Na'am Adama, shimfiɗan kin ji kasancewa Adama kin san muna mu'amala da mutane daban-daban, kuma ko da yaushe muna jin wa'annan maganganun. Zaki ji mata suna complain cewa ba san me suka mazajensu ba, haka kawai sai kiga namiji ya nuna kin gundure shi, kuna cikin zaman lafiya sai a tsiro da wulakanci kashi kashi kashi.
Wallahi.
To in kika je kuma ɓangaren mazan sai ki ji sun ce ai wasu dabi'u ne da mata ke yi, dole mace ta fitan maka a rai in tana wa'annan dabi'un. Ce yasa muka ce to namiji ne kadai zai iya bamu wannan amsar, inda in muka ji nashi kuma a shiri na gaba ita kuma za mu shigo da mace domin ta gaya mana shin menene ke sa mijinki haka kawai, tunda ke ma mace dole zaki fuskanci wannan lokaci zaki ji mijinki haka kawai ya fita a ranki. So in muka gama da shi a wani shirin kuma za mu ɗauko wannan maudu'in domin mu ji daga ɓangaren mace saboda mu samu daidaito. Barka da shigowa a da kamar yadda ka ji mun faɗa a shimfiɗan, shin wani irin abubuwa ne a matsayinka na namiji wanda in mace ta maka shi, duk santa da kake, in ta fara yi maka wani abun zaka ji ta fita a ranka, ta gundure ka, zaka ji kawai ita ta ishe ka ma?
Barka dai, barka To alhamdulillah, kamar yadda dai kika ce Hajiya Fa'iza, kasancewar shi zamantakewa ta aure, kamar yadda Bahaushe yake cewa zo mu zauna zo mu saba. Wato ba wai tsakanin mata da miji ba, mutane suna wato kasa fahimtar asalin abin. Duk inda aka ce ga zamantakewa ta mutane biyu, in dai ya zamana cewa babu munafuci a cikinta, to dole ne sai an samu saɓani. Wannan shi ya nuna cewa ana zaune zama na gaskiya ne, saboda ba ta taɓa yiwuwa zukata guda biyu su kasance akan, wato mutane guda biyu su kasance akan zuciya ɗaya. Dole ne sai wani abu ya bambanta. Ballantana a ce tsakanin mata da miji zama ya yi zama, ai dole ne a samu wato rashin fahimta. So amma ba wai rashin fahimtar ba ce matsala, a'a, yanda za a tunkare ta ne da kuma yanda za a gyara ta. Idan ya zama na cewa in ka yi abin da ba daidai ba a matsayinka na namiji ko mace, ka fahimci cewa abin da ka yi ba daidai ba ne, sai ka ɗauki matakin da za ka gyara, sannan kuma ka ba wa juna haƙuri domin a gyara zamantakewa. Wato abin da ake magana akan cewa abubuwa ƙwara biyar da ake magana, wayanda su ne asalin love language, wanda wato masana suke magana akan shi, ba dai sai na shiga cikin zurfi ba. Akwai word of affirmations, physical touching, quality time da sauransu. Kusan dai kwara biyar ne. Bi ma'ana ka ringa zamana kana yaba ma matarka, ita ma tana yaba maka akan wani abu da ta yi na ƙoƙari na harkar girkin gida, hidima da yara da kai da kawowa.
Irin kana gode mata akan abin da take, ai ba baiwa ba ce misali. So sannan kuma ya zamana cewa akwai kuma wato connections na zamantakewar aure, wato physical touching kenan. Sannan kuma akwai magana quality time. Wata ma wani abu da zaka ji an ce gashi sanadiyar matsalar zamantakewar ta aure, ba komai ba ne ya haddasa shi, irin kasa ba iyalan ko kuma kasa ba juna wadataccen lokaci.
Lokaci, na'am.
Yawwa, so irin kamar kawai ka dawo, kai ka kunna televisions kana kallon labarai, an ɗauko an kira ka da waya, ka fara business call, ka fara wasu tattaunawa, shikenan ita ga ta zaune ta yi kwalliya, ta shirya, ba ta yi komai ba, baka amsa, baka kula kanta ba, wallahi ba za ta ji daɗi ba. Wannan abin yana iya haifar da matsala tsakanin su. So bari mu dawo ga tambayar da kika yi, Hajiya Fa'iza. Ni a matsayina wato na namiji, idan aka ce menene mace idan ta yi man shi ba zan iya kamar za mu samu ko matsala da ita ko menene makamancin haka, ni da na fara ma son mace da niyyar zan aure ta, abun nan sai na riga da na faɗa mata shi. Bi ma'ana wato ba ni son a ce ga cin amana ta shigo cikin tafiyar nan, kamar a ce cheating ko ina neman ta aure ko menene, tana kula wani namiji.
Kula wani,
So wannan kamar matsayin shirka yake a wuri na a soyayya. Wannan da zaran kin fara wannan kawai Yes, ai misali kowa akwai wato wani boundary da ba a tsallaka shi a gare shi.
Kana cikin maza masu zafin kishi.
Idan har ya zama na kina tare da ni kina sauraron wani ko kina kula wani, gaskiya daga nan Na ba ma ina iya haƙura ba, na haƙura.
Kai kana iya haƙura.
Sannan kuma da zarar na fara son a wato budurwa, ina son ta da gaske, ina son aure ta, har magana ta fara wato ta fahimtar juna, babban abin da zan fara fahimtar da ita kenan. So kin ga irin wannan wato shine wurin da ba a tsallakewa. So amma idan an riga an ce mace ta zama matarka, so abin da za ta yi guda biyu ne a wurina wanda zai zama na cewa na rabu da ita ko kuma in ji ta fita raina. Na biyu, a ce ko tana zagin iyayena ko bayan idona ko gaban idona. Na dai san gaban idona ma ba za ta yi ba, but amma bayan idona idan magana ta dawo ka ji mace ko tana zagin iyayenka ko danginka ko wani abu, zan je ta fita a raina kenan. Na farko kenan. Sannan kuma sai kuma na biyu kenan ko? Na farko kenan zagin iyaye hakan nan. Sannan kuma na biyu, a ce tana yin wasu abubuwa wayanda suke da alaka da wato wata harkar kula wasu maza daban, ko chatting da su ko wani abu makamancin haka, ta kulla wata hulɗa da wasu mazanje waje. Dama na faɗa miki wannan shine wato kamar boundary lines ɗin da yawa idan ta tsallaka shi an riga da an samu matsala. So da zarar irin hakan ya faru, gaskiya ni ko ya nake son ta ko ya nake da ita, an riga da an kai ƙarshe ma, ba wai zan iya haƙura ba, an riga da an kai ƙarshe.
Za ka iya haƙura.
But amma idan duka waɗannan abubuwan ba su ba ne, wallahi ko menene, ina kira ga mazaje da mu yi haƙuri da su, domin wacce zaka ɗauko ɗin ma zaka samu irin manata matsalolin, saboda kai kanka ai baka biya ma kanka bukatun kanka ba 100%. Ya kake expecting din mace da Manzon Tsira ya faɗa mana cewa wato kamar karkatacciyar awaza take, idan tana da in za ka yi amfani da ita ka more, ka yi zaman ta, ka bi a hankali da ita ka idan kuma ba haka ba ka sarta. A kalmar Larabci Annabi ya ce ka sarta, kenan za ka balla ta, bi ma'ana ai dallakata ha, za ka sake ta. So kaga duk muka zama na cewa kai sai ka samu mace 100%, wala babu ta, kai kanka ma you are not 100%. To saboda haka innan wa'innan ƙananan matsalolin duk yanda suke, wallahi ka yi haƙuri da su. In girki ne ma bata iya ba, ka yi ƙoƙarin wato koya mata yanda za ta iya girki. In rashin haƙuri ne, ka koya mata yanda za ta yi haƙuri. In rashin iya magana ne, ka koya mata yanda za ta yi magana. Idan har ma ka ga wani abu ne wanda kake jin baka jin daɗin shi, sai ka yi ƙoƙarin ka fahimtar da ita ki haka fa ba kaza ba daidai ba ne, ga yanda nake so, ga yanda. Saboda mi har a zauna din, wato yawan lalacewar aure da yawan ayin da ake barin mata cikin gidajensu suna shiga cikin kunci da damuwa, wata har abin wato ya zama na cewa ya zama mata kamar wani wato mental illness hakan nan.
Na'am, ta zama depressed.
To kaga babu daɗi, bi ma'ana kai ba za ka so a yi ma yarka haka ba, kuma ba za ka so a yi ma kanwarka haka ba. So ka tuna da cewa ita ma gidansu ka je ka ɗauko ta, kai menene da me. Sannan ita tana jin kunyar ta je ta bayyana wasu abubuwa hakan nan.
A je da ƙarshe a bata miyagun shawarwari. Kai kana ganin cewa ta ga ta yi ta yi ta yi ta yi convincing ɗinka, kai ka zamana har ta fara bin wasu malaman banza. A zo ma a asirce ka kara ka kasa interview. Ai harka ta lalace ke.
Ka kasa interview.
A harka ta lalace misali.
Na'am, to Allah ya saki. Wato zaka ga akwai mutane da yawa da muka wasu zaka ga an mun tattauna da su, zaka ga namiji ya ce shi wani zai ce in mace tana da yawan kaman complain, yawan irin magana ko yawan mita, ka san abin da ake cewa mita, irin abin da ake ce ma a turance nagging, tana mace na saurin fita a ran namiji, kamar irin ko menene sai ta yi complain akwai irin akwai matan da zaka ga ba su da kau da ido kan ko menene, duk slight, duk kankantan abu za su yi magana. To irin wannan zaka ga sai ka ji maza na cewa suna gundura, duk da ko ba wannan ba, ko aiki ne ya haɗa ka da mutum, in mutum na da yawan mita zaka ga ba ku son zama inuwa ɗaya. To kai kuma na ga baka kawo wannan cikin ko da mace mai irin halin nan ne, kai zaka iya zama da ita haka?
So ai saboda misali To ai wannan ya zama na cewa kamar halayya ce ta dan adam, ba wai mace kaɗai ba, zaka iya ka samu namiji shi ma mai nagging ɗin.
Saboda
So kai kankan namijin kana da wani abun da matarka ba ta so, amma haƙuri take yi da kai. Ai kai ma you are not 100%. Sannan kuma wancan magana da ake yi na nagging, ya kamata a ce ka fara neman yarinya da aure, ka fara fahimtar ya yanayin halayenta suke. Sannan kuma wato rayuwar nan dai iyawa ce ta zaman, ka fahimci me yake sa tana nagging. Ai ba mahaukaciya ba ce, da hankalinta. Dabban dalilin da zai sa ta yi nagging, na farko misali, ka dawo ka riƙe wayar ka, ka ci gaba da daddannawa, za ta yi nagging a kai. Sannan kuma wato ta yi girki, ta yi kwalliya, baka ansa ba, baka bata lokaci, baka yi Duka za ta yi mita.
Ita ma za ta yi mita.
So wa'annan dukkanin abubuwan da za ta sa ta yi wa'annan abubuwan, kawai sai ka yi kai san yadda za ka yi katar. Kai fa namiji ne fa, kana da damar da da safe za ka fita ka je aiki, sai wurin ƙarfe 4 ko 5 ko kasuwa ka dawo gida. So wannan dan tsakankanin lokacin awa 15, awa 12, me ya kamata ai a ce ka iya managing ɗinta, ka fahimci menene ba ta so, sai ka kauce masu. Idan ka fahimci wato matsalar abin da mutum bai so, ta yi maka mita akan baka bata kuɗin anko ba, tana yin magana, next time sai ka bata, sai a zauna lafiya. Shikenan, kaga ka kai ƙarshen wannan matsalar ta yi to.
Ka wannan ka ce idan mace, misali zan baka, kamar yanzu a misali, bari in ɗauka budurwa, kamar yanzu kana da budurwa wacce ka sa a ran za ka aura, ka ce idan har ka ga tana kula wani a waje, kai fa shikenan ka riga ka haƙura. To yanzu misali zan baka, kamar misali matarka ta aure, a ce yau ka kama ta misali tana chatting da wani ko kuma a tana soyayya da wani. Zaka ga mu mata, zaka ga wasu matan a auren suna kama mazajensu suna kula-kulan mata, a'a, maybe suna abubuwan ma da bai dace ba, haramtaccen abubuwa wanda Allah baya so, wanda Allah ya haramta. Sai ka ga mace ta yafe wa namiji, ta kama shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wani ma red handed mace za ta ga mijinta yana aikata abin da bai dace ba, kuma za ta yafe. Amma me yasa ku maza yana da wahalan gaske idan kuka ga matarku ta yi soyayya da wani, ko kuma a kun ga matarku da wani, me yasa ba ku iya yafe shi? Mu kuma me yasa mu mata muna da saurin yafewa ko muna da saurin mantawa, kuma za mu zauna da ku, kuma za mu ci gaba da rayuwa da ku, amma ku kuma ba kwa so, ko kuma a ba ku da wannan zuciyar yafiyar?
Alhamdulillah, kamar na ji daɗin wannan tambayar taki. Wato idan aka ce zamantakewa ta aure tsakanin mata da miji ga baki ɗayan duniya, ga baki ɗayanta, duk da Turawan mulkin mallaka, wato a dawo wato tarihin da da baya da addinin Islama da Christianity da gargajiya, bai ba da wato equal right ba tsakanin mace da namiji. Wato shi namiji idan mace ta kama shi yana yin wasu mu'amala da wasu matan banza, ko kuma ta yana chatting da ita, kawai idan ya ce zai aure ta, aurenta yake so ya yi. Idan ya ce wannan aurenta nake so in yi.
Amma idan ba aure ba ne ba, yawanci ba aure ba ne suke.
Ai shi ne misali ne yake miki. Idan aka zo ma aka ce mashi ya an ganka kana wato mu'amala da wata mace, kana mai gana da ita, kana menene, ko da gaban iyayenka ne ko mahaifinka ne wanda zai iya katsa matsawa, wane ne na ga Baba, ai magana aure ce tsakanin mu.
Kuma ko da ƙarya ne.
Ko da ƙarya ne ta zauna. Amma ke mace, da zaran kin riga kin auru, kin gama kenan.
Eh, dama haka ne.
Ba ki da hujja, wani dalili da za ki iya ƙara kula wani matuƙar da kina cikin wannan zaman auren, saboda mace tana da womb, bi ma'ana mahaifa. So wannan mahaifar ana so ta zama na cewa a tsaftace ce ko da yaushe. Ko da mijinta ya sake ta, ba ta da ikon ta ya aure har sai ta yi wasu jini guda biyu zuwa uku. Idan ma wato mijinta ya rasu, sai ta yi ta kaba. Idan kuma wato wani mu'amala ta yi da wani namiji wanda ba na halattacce hanya ba, sai ta yi istibra'i, bi ma'ana mahaifarta ta zama na cewa ta zama na tsaftatacce take kafin a ƙara ɗaura mata aure da wani namiji. So wannan fa ba wai gazawa ba ne, ba rauni ba ne, wata ma daraja ce Allah ya ƙara ba mata domin a ƙara kiyaye wato mutuncin su da kuma legitimacy ɗin wato zamantakewar aurensu da kuma tabbatuwar 'ya'yansu na mazajensu. Yanzu idan kika ɗauki rahotannin da suke fita akan waɗanda suke yin DNA, da kaga mutum ya je ya ce yana son ya yi DNA, so akwai alama wani suspect da yake yi. So mafi akasar waɗannan abubuwan an fi samun su ne a irin jihohin wato kudancin Najeriya da sai kalilan a cikin Abuja.
Kudanci.
Idan kin duba kin gani, mafi akasarin wa'annan idan suka je suka yi DNA, sai kaga 75% suna gane cewa ba su ba ne asalin iyayen wa'annan yaran.
Ai abin da ya sa na kawo wannan. Ba
So amma mu saboda arewacin Najeriya muna da addini da menene, an kauce mu duka waɗannan dalilan. Ni wallahi ina kira ma ga namiji, da zaran ka kama matarka tana wai soyayya da wani, ba wai fa zargi ba, ka kama ka tabbatar, wallahi ka sake ta.
Eh, haka ne.
Wannan shi ne kwanciyar hankalinka da meye, saboda ta riga ta ɗauko abin da bai da tushen gyara.
To amma
Wallahi ko mahaifinta ko mahaifinka ba zai iya baka haƙuri akan wannan ba.
Gaskiya ne.
So ni irin kamar kiran da zan yi maka, ko in dai kin ji baki jin daɗin zaman, ƙara kawai ki bar shi. Amma a duniya ba wanda zai goyi bayan wannan.
Eh, haka ne.
Wanda zai goyi bayan
Wannan abu mun sani laifi ne a addinance a arewacin ƙasar mu, kuma ya zama kamar tabu, kamar alkaba'i ne, mugun abu ne.
Alkaba'i ne.
Yawwa. To amma su da adaman aka bi ta barawo abu ta mabi sahu.
Abu ta mabi sahu.
Kafin mace kaga tana mu'amala da wani na soyayya ko menene, mijinta shi ya buɗe ƙofar. Saboda kila attention ɗin nan ta kasa samun shi a gidan aurenta, kila kuma wani ta taba soyayya da shi, sai ya dawo mata, shi kuma sai yake bata kulawa na kalaman da ta rasa gurin mijinta da wannan kulawa, shi kuma ka cokan sai yana bata. Zuciyar mace ita kuma Allah ya yi ta kan ya gina ta kan son kyautatawa da kalmomi masu daɗi. Mu haka Allah ya halicce mu. Duk inda ake gaya miki kalma mai daɗi, nan zuciyar ta fi samun natsuwa. To maza yanzu suna ganin kamar Adama in suka aure ki, kamar wata soyayya ta riga ta yanke tsakanin ku da zaman auren kawai ya rage,
Ta yanke,
Zaman auren ake.
ki zama responsibility ɗin ki yayi zaman nashi. Za ki ga namiji, matan aure, wata inda zaka tara matan aure 10, Adam, mutum takwas za su iya ce miki ta manta ran da mijinta ya ce mata ina son ki ko ya yabe ta.
Kwarai, tabbas.
Ta manta, amma in ana soyayya a rana zai iya gaya miki sama da su 100.
Eh, haka ne.
Kullum yaushe ina son ki zai maimaita, amma sai ki ga ita kuma mace ba ta tsufa da irin wa'innan kalaman.
Tabbas, Budurwar zuciya gare ta, ƙwarai, tabbas.
Ko da yaushe tana son ka gaya mata yawwa. Ita ko tsohuwa ce, ka dai ce ta yi kyau, tana kana son
Ainihin kin gane Fa'iza, abin da ya sa na masa wannan tambayar, saboda ya ce ko budurwa ya je wajenta zai aure ta, idan ta kula wani, shi fa kamar sako ne a wajen To shi ne abin da ya To ai abin da ya sa na maka wannan tambayar.
Haka Ina magana idan an riga an kai ƙarshen magana kenan. Ni na ba akwai wata duk da bai kamata in kawo wannan labarin ba. Wato na faɗa mata cewa take faɗa ma ai akwai wasu suna son ta, suna menene, akwai menene. Na ce ke ni fa ba siyasa na zo yi ba. Idan dandalin siyasa zan je, na san inda dandalin siyasa yake, zan je ne don zan yi wato battling, in yi yaƙi da sauransu. Amma dai irin wannan zamantakewa ta aure, tunda kina da su, na riga da ku je ku ci gaba kawai.
Ci gaba.
Wallahi kawai shi kenan.
Kai kana da zafin kishi kenan.
Ba maganan ma zafi ba, kawai in sauƙaƙa ma rayuwa ta kenan.
To ai wani lokaci kuma Ai wani lokaci kuma zaka ga ire-iren ku zai iya yiwuwa kila kai ka je ni da niyyar auren, to wani in kuma ka zo ka mata katanga da irin wa'annan abubuwan, sai Allah bai nufi auren ba, kaga ita kuma ka yi mata illa.
Gari da yawa ma ba zai cika yake ba. Haka ne.
Maybe ka sa duk ta kora wa'inda take tare da su saboda ka Kadai shi kuma aure kaddara ne na Ubangiji, ko ran da aka zauna za a yi ne ana iya watsewa.
Wannan gaskiya ne.
To ita kuma ta sandin ko, wato wani lokaci ne nakan ga cewa in har ba auren aka daura ba ko kuma ba sadakin mutum ba ne ba akan ki, to ba dalili ba ne ba ya ce saboda yana neman ki shi bai son ya ganki da kowa.
Wannan gaskiya ne. Haka ne.
Saboda wani lokaci mata da yawa an sa su a wannan matsalar, mazan da suke tare da su sun kora musu mutane, kuma ƙarshe auren bai zo ya yiwu ba, sai ka ga ta koma babu kowa, ta kore su.
Gaskiya haka ne, za ta shiga damuwa ƙwarai.
Kila wasu ma kila ma wasu ma kora ta musu da hali irin kora mara daɗin nan Saboda kai.
Saboda kai.
To kuma kai kuma ƙarshe baka kaga ka sa ta a tsaka mai wuya.
Ƙwarai, tabbas haka ne.
Za ta zo ta fara daga square one. To duka wa'annan sun tafi saboda ba kowa ba ne zai tafi ya dawo.
Gaskiya haka To ai yanzu misali 'yan matan zamani, ko da ta ce maka wai ba ta tare da wani, kawai ta faɗa maka ne mafi akasarin su kenan.
Kamar yadda su ma mazan zamani haka ne.
Tana da To ai shi namiji yanzu baki gama abin da ke trending ba a ƙasar nan, mutum rana guda sai ya auri mace guda biyu. So wannan ai misali kuma abu ne halattaccen abu. Wato ina so kowa ya gane muhallin shi, wato ya gane matsayin shi. Duk lokacin da mace take tunanin cewa za ta samu daidaito tsakaninta da namiji, to daga nan matsalar ta riga da ta fara.
A dama ai ba zai taɓa yiwuwa ba, shi namiji a koda yaushe ai sarki ne.
Shi sarki ne tun da an riga an faɗa mana yana sama.
To amma wasu matan ba su fahimci waɗannan abubuwan ba. Rashin fahimtar abun, rashin fahimtar hakan yake haifar musu da wasu matsaloli da ba su iya.
Na'am, ina ga bari mu je ga hutun takaitaccen lokaci, idan mun dace shirin ya dora.
To shikenan.
Tun masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda a daidai nan za mu numfasa. Idan mun dawo kuma shirin zai dora, a dakace mu.
Yau.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da idan yanzu kuke kasancewa da mu, kuna tare da mu ne a cikin shirin mata, inda muke tattauna kan maudu'in mu na yau, wato ina abubuwa ne suke sa wato mace ta gunduri mijinta ko ta fita a ran mijinta a cikin wato zamantakewar aure, inda muke tattauna tare da abokiyar aiki da kuma a Zulkiflu Adama. Barkanmu da dawowa. Barka da dawowa.
Barka da barka.
Na'am, na maka tambaya ka dan kauce tambayar. Gara in da kai kan tambayar kan cewa ai in har ka ga mace ta je ta hatta sake da wani tana magana, namijin shi ya push ɗinta, wato shi ya sa ta je ta, saboda matarka in har tana samun duk wani kulawa, wallahi zai yi wahala wani ya iya
Na gane.
Zai ma taɓa yiwuwa ba.
Saboda mace ita zuciyarta ta son mutum ɗaya take. In dai tana son ka, ita Allah bai gina zuciyarta kamar na namiji ba. Namiji is polygamous in nature, haka Allah ya halicce shi. Duk son ki da yake sai ya ji yana son wata, haka Allah ya halicci. Amma ita kuma nan mace, abin da ya sa mata kenan cheating a gidan aure yake ma mata wahala kenan, saboda ita in ta riga ta aminta da kai, tana samun komi yanda take so tare da kai, to zai yi wahala wani ya iya tasirantuwa a rayuwarta.
Zai yiwu ba ma.
Sai in kai ne ka ba da kofan da har wani ya samu wurin zama a wurinta.
Haka ne, eh.
Shin kai baka yarda da wannan ba ne cewa maza da yawa rashin wannan attention din da rashin ko in kula da rashin nuna soyayya na suna ganin ai kina gidan aure kawai ki zaman gidan auren, wannan soyayya sai ya tarkata ta ya ƙara maida ta gurin wata?
To kin ga yanzu wannan tambayar taki za ta mai da mu a asalin maudu'in wannan shirin na cewa me yasa mu ake samun wannan gundurar ta zamantakewar aure. Dalilin da ke sa waɗannan abubuwan suna hauhawa, wato na namiji ya ko in kula da iyalin shi, duba da cewa kuma bayan an riga da an yi aure har ta fara kula wasu. So wannan yana da alaka wato da ta riga da ta fita ran shi ne.
Sabida ni?
Saboda abubuwan da take yi, sannan kuma ba a ɗauki matakin da aka yi gyara ba. Yanzu misali a ce mata, musamman idan muka ɗauki yankinmu na arewacin Najeriya, yadda kike cewa ba ta mashi kalamai, bai mata kalaman soyayya, ya nuna mata yana son ta da sauransu, ita ma ba ta yi mashi. Ai komi halin shi, in ita tana yi mashi, shi ma zai yi mata. Wata za ta ga kawai yanzu ta riga kawai ba ta ma kula da kanta da tsaftarta da wato kulawa da jikinta da wasu abubuwa makamancin haka. Wannan abun yana ƙara haifar da irin waɗannan matsalolin. So da zaran wannan ya riga da ya ginu, sannan kuma ba a kai ƙarshen wannan matsalar ba, to sai ki ga an ci gaba da samun irin waɗannan matsalolin. Sannan kuma na biyu, matan suna zuwa suna yin auren wato jari hujja, bi ma'ana su je su auri wani kawai sun aure shi saboda kuɗin shi, ba su yi aure domin asalin soyayya ba. Kin je kin auri mai kuɗi, kin riga kin san yana da activities ɗin da babu lokacin ki.
So amma idan kika auri wanda yake daidai level ɗinki, wanda kika fahimci yana iya baki lokaci da sauransu, za ki ga ana yin irin waɗannan soyayyar da waɗannan abubuwa makamancin haka. Ni zan iya baki misali da mazaje da sun fi 100 waɗanda suna soyayya da matansu, suna kulawa da su har bayan tsawon lokaci, saboda sun auri daidai mazajen da suke da daidai da tunani irin nasu, da yaranta irin tasu, da shekaru irin nasu. Za su ringa chatting da matansu ma, da mata da miji suna chatting, ta tura mashi hotuna, su yi Snapchat da sauransu. Amma idan ta je ta auri wanda ba kalar class ɗinta ba ne, ba irin the same energy yake da shi kamar irin nata ba, za ki ga ba zai iya bata irin waɗannan abubuwan ba. Shi yasa take komawa ga tsohon saurayinta wanda shi ya kamata ta aura, amma ta ƙi ta aure shi saboda wasu dalilai, ko ya bai shirya ba, ko kuma ta bi wannan saboda kuɗi.
Na'am, to amma me aka mayar da kace irin wa'ina abubuwan, kila rashin tsafta, rashin kula da kai, duka yana sa mace ta fita a ran mijinta. Why not in har ka fara fuskantar matarka da wannan, ka san da ba haka take ba, tunda dai da ka auro ta dai ba haka take ba, daga baya ne, me yasa ba za ka bincike ta ba ka gano meye dalilin?
Ai, kai da ka aure ta, kai da ka aure ta
kila ka ki yabo ne, sai ta ga purposely. Wala Adama, maza na da hali ɗaya, za ki daɗe kina abu mai kyau ba za su yaba ba, ran da kika yi kuskure ranar suke jin haushin.
To ai wannan ba wai halin maza ba ne, hali ne na dan adam gabaki ɗaya. Alkhairin ka ba zai ringa faɗin shi ba, sai sharrin ka zai ringa faɗi. Wannan general halin dan adam ne. So idan kuma kika yi maganar me yasa da ya ga waɗannan changes din bai mata magana ba, ai idan kana neman mace aure ba za ka gane ya tsaftar ta take ba sai kun zo kun zauna da kai da ita. Idan tana gida, kafin ka zo ta riga ta shirya, ta yi tsaf tsaf tsaf. In ka zo ne gida, nan ne zaka fahimci irin waɗannan abubuwa nata, ko tana tsafta ko ba ta da tsafta. Ina magana akan namijin da wato wannan abubuwan suka dama ni. Idan ni yanzu misali kaddarta abin ya fada gare ni akan macen da ba ta da tsafta, ta yi makanta, ni ban damu ba, domin mi ni sai in tashi sai in yi abin da ya kamata.
To amma tsaftar in na jiki ne kuma fa, ya za ka yi da ita?
So ai ita wato wannan kuma ya rage nata still.
A mata ce kuna
Amma still ya rage nata, but amma ana maganar misali tsaftar muhalli ta kasa ta je ta yi, ko kuma wani abu makamancin, akwai lokacin da za ta kasa ta yi ba wai domin rashin tsaftar ta ba ne, wani dalili ne ya tabbatar da haka. Sai kai a matsayin namiji sai kai maganin abun, duk abin da matsala take akwai
Mu ɗauka tsaftar jiki da Fa'iza ta yi magana. Wasu mazan kafin a aure su zaka ga su suke siyo turaruka su kawo maka turarukan ma da baka taba gani ba a rayuwarka, da mayuka da duk wani abin gyaran jiki, zaka ga akai akai za su dinga siyowa suna kawo maka. Wallahi ana aure shikenan sun daina siya.
Wani dangane lefanki ya ƙare.
Ko da ma kuwa ka yi magana ka ce wane abubuwan kanshin nan fa sun ƙare, ba zai siyo ba. To kai misali in mace ba ta aiki ko kuma ba ta da abin yi, a ina za ta samu kuɗin da za ta siya don ta gyara jikinta? Ina za ta zama mai tsafta?
Kuma daga baya wai sai ka da kana jin haushinta.
Kuma daga baya kaga ai wannan ba laifin ta bace.
Gaskiya ba laifin ta ba ne wannan, gaskiya ne, laifin mazajen ne. To shi yasa dai still a dawo ga magana ta ta farko din, ki auri namiji da ya zama na cewa wato daidai da tunaninki ne da daidai da kwakwalwarki da sauransu. Saboda bari in faɗa miki, ni ina da wani aboki wanda da shi da matar shi suka haɗu suka yi wato gina kasuwanci, kuma kasuwancin ya tafi da kyau saboda ta auri daidai wato irin wanda yake son ta, wanda ya fahimce ta, wanda suke da Kuma da ƙarshe ma za su yi komai nasu ba tare da an riga an samu matsala ba.
Ban katse ka ba. Kamar yadda Adama ta faɗa, ya za in gane ba kafin aure ka kana yi min duk wa'innan abubuwa, Adama? Ai zan classifying ɗinka cikin mazan da suke kula da mace, ko ba haka ba? Saboda ina ganin in har ba matarka bace ba, ni nema na kake yanzu ka aure ni kana mu wani, ai in ka aure ni goma ta arziki ne. To in ka aure ni kuma sai in ga sabanin haka. Kaga ba a aka ce wato wannan me ake cewa ne, kamar ƙwarya ne ko ba a gana cikin shi, namiji kamar ƙwarya sai an fafe. To mazan da yawa a haka suke zuwa kafin aure, babu irin kulawa da ba za a ba da ba. Aka yi aure kuma
wannan ni gaskiya ban zo ne domin in kare maza ba waɗanda suke da munanan halaye, ban zo in kawo in kare su, but amma ni abin da nake ta nufi a nan kuma nake ta dan ƙara wato ƙoƙarin jawo hankali a nan shine, kafin ki aure namiji ki fahimci yaya yanayin shi yake, yayi daidai da irin naki tunanin ne da sauransu. Idan har abin yayi daidai, to da ikon Allah ba zai zo yana tauye miki waɗannan haƙoƙan ba. Wani namijin, ki daina ma maganar wa'innan abubuwan kayan tsafta na turaruka da sauran, wani har bayan auren abubuwan da suka saba ci a kafin aure, wallahi shi suke su no shi za su ci gaba da ci ana cikin zaman auren, wallahi.
Wasu suna Wani kuma baya wani bayan auren ma za ki ga yana yi.
Ana cikin zaman auren.
To ni ai
So ni bari in dan baku wani dan ƙaramin misali. Shekaran jiya, kamar a ce kwana 2 da suka wuce, iyali na mun fita da ita za mu je mu sayi irin wasu ƙananan abubuwa hakan nan. Bayan an sayi wannan, an sayi wani nan, an sayi wannan, an sayi wannan, sai ta ce mu je kaza kaza restaurant, shawarman su ya fi daɗi. Ni matata ta faɗi haka, ni har na mance. Na ta ce man ko bai fa, na ce ni ina na sani, ai ba ni cin wannan abin saboda ke kawai nake kaiwa ku sayi. Ta ce eh, mu je can ya fi daɗi. Har ake cewa guda nawa za a sayi, sai ta ce ai last time da ka kai mu muka sayi nawa ne? Ta ce ai daga wancan lokacin zuwa yanzu abubuwa sun riga da sun canza, amma dai kawai mu je. So kin san last time din da take magana, lokacin da nake neman ta ne aure. Yanzu da muka je farashin ya linka, ya kai kusan guda uku ko huɗu. So ba ina so in yabi kaina ba ne, ina dan kawo muku misali ne. Idan kika auri wanda yake da the same energy irin naki, ina kyautata zaton cewa abubuwan za su daidaita.
Na yarda da haka.
Idan kuma mutum mai kuɗi ne ta je ta aure shi, watakila ma lokacin ma ba ma shi ke kai ta ba, sai dai a yi place on order a kawo wayannan abubuwan. Still kuma idan an yi auren zaman, ba zai iya ringa kai ta wayannan wuraren ba. Ki auri daidai miji, daidai ruwa, daidai.
Ka san daidai din ba a ganewa. Kaga kamar ɗazu kayan magana akan idan aka yi aure, ya kamata a ce kana da lokacin matarka, ya kamata a ce matarka tana da lokacin ka. Akasarin maza yanzu idan aka yi auren, ko da ka samu daidai da kai din, kaga wannan waya ta hannu gaba ɗaya Gaba ɗaya shi yake cinye wa lokaci, shi yake cinye lokacin mazan, kuma shi yake cinye lokacin matan.
Suna neman su fi matan muhimmanci.
Namiji ya dawo daga aiki, in aka kawo abinci misali, zaka ga a'a, sai dai ya ɗauki waya. Ita mata tana ɗaukan waya, shi ma ya ɗauki waya. Ko kuma a namijin kaga to ka zo ka zauna kana magana, kana magana, yana an samu ka sama sama, ya riƙe hankalin shi gaba ɗaya yana kan waya.
Saboda yana danne-dannen waya, tabbas,
To ba yanda zaka yi, kai ma sai dai kai shiru. The next thing, kai ma sai dai ka ɗauki waya ka dinga.
Wannan gaskiya ne.
To babu wannan communication ɗin, babu wannan hiran. Shi bai san a'a me ya faru ma a gidan ba, ni ban san ma me da ya fita ya aka yi, me yayi da sauransu abubuwa duk babu irin wannan. Yanzu muna lacking irin wannan a society da muke ciki.
Gaskiya akwai matsala sosai, wannan gaskiya ne. To wannan sai dai a ci gaba da kira da ba su shawarwari a kai To shi ne ai, saboda yanzu kin gane kamar yadda ake magana cewa a ringa counseling din mutane kafin su yi aure abu ne mai kyau.
To ba abin da zaka yi.
Sannan kuma kin ga matsalar rashin ilimin addini yana da illa sosai ga zamantakewar aure.
Gaskiya ne.
Ka fahimci cewa fa wannan nauyi ne da responsibility Allah ya baka. Idan ka cuce ta, gobe kiyama Allah zai fitar mata da haƙƙinta. Kowanne ɗaya mutum idan yana tunawa zai iya taimaka mashi wurin ya dan daidaita wasu abubuwa.
Kaga yanzu ita Fa'iza yanda ta yi magana nan, take cewa mazan ne suke pushing mata, suke neman tsofaffin samarin su. Kaga har da irin wannan rashin kulawar.
Kwarai, tabbas, har da rashin kulawa.
Bayan da za a yi ka zauna da ni, wani wallahi zaka ga akan gado na bacci ma an kwanta fa ana baccin, a'a shi ba ya ɗauki waya ne yana danne danne waya. Kuma idan ka bibiya, wallahi da wata yake yi.
To,
kaga wannan ba mutunci gaskiya.
Ya za a yi lokaci na ka ɗauka kana ba wata, ya za a yi ji daɗin zama da kai?
Wannan gaskiya ne.
Na kuma Adama, yanzu nan zaki gani mijinki, zaki ga kin yi kwalliya bai yaba miki ba. Zaki iya fitowa.
Amma yana nan yana yaba wata.
Yana yaba wata, kuma ke yanzu ne zaki iya ki fito A'a, kuma zaki iya ki fito gurin aiki.
A ina kuka sani?
Ne wannan.
Ke kin ga a gidanki kin ma yi kwalliya ba a yaba ba, ba kin san kin yi kyau ba, amma zaki iya fitowa gurin aiki ki samu mutane sama da nuna ce Kin yi kyau kaza da kaza.
Tun a hanya ma.
To irin wannan ita
Kai, wannan yaudara ce, yaudara ce ta maza.
Wallahi ba yaudara bane.
Wato ku akwai mata, akwai abin da ku ba ku fahimta a kai shi. Akwai wallahi namijin da zai ce kin yi kyau so dubu, amma wallahi ba da gaske yake yi ba.
To a faɗa mana ko ƙarya ne.
Sannan kuma akwai kuma misali wanda zai nuna mace tana gidan aurenta, zai ci gaba da damunta, ya dinga nuna mata kamar wani green light, kamar menene zai aure ta ko wani abu.
Amma ka san wani abu?
Idan ta fito, wallahi ba aurenta zai yi ba.
Ka san wani abu?
Wato akwai yaudara sosai da maza da samari da suke yi ma mata, waɗanda matan su ba su fahimta akan waɗannan abubuwan.
Wallahi ko mace yawanci mata, bari in gaya ma, yanzu idan duk duniya za ta taru ta ce mu na yi kyau, wallahi ba zan ji daɗi ba kamar yadda mijina idan ya ya ce na yi kyau, wallahi abu kwana zan yi ina jin daɗi a cikin
Kamar mijina ya ce. Ko da ƙarya yake, maza sun ganewa. Kina murna sosai.
To idan ba ta yi kyawu ba, ta ma still ya mata ƙarya ya ce
Ya yabe ta ita mace ai ko ba ta yi kyan ba, in dai ta sa abu Wallahi wani hatta ko ƙunshi kika yi ko wani abu, wallahi bai noticing.
Sai ta gyara.
Bai hankalin shi bai kyau, amma yana nan hankalin shi na kan waya, da zai ga wata ta dan kyalla yanzu nan.
Ba ruwan shi ma da ke. Shikenan.
In ma ba zai iya magana da ita ba, ya danna like.
Kai.
Tsabar ta burge shi.
Amma ke fa da zaki wannan ba zai like ma ruwan shi ma.
Ba zai iya ko kallon wani abu ma, sai ke ce fa zaki ja attention din shi, Adama, ki nuna mai, amma kuma an jima da za a yi magana, kila wani
Gaskiya dai ana buƙatar gyara fa.
Gaskiya akwai buƙatar gyara ƙwarai.
da za a tambaye shi me yasa kuke samun matsala irin kika fitar, sai ce ai ba ta kula da kanta. Lokacin da na kula da kaina ka mai da hankali ita wanda daga gani akwai wacce na sani, wallahi na santa da kullun cikin yin lalle take, lalle, kitso.
Baka ma sani
Wallahi da na ganta wata rana sai na ga ba lallen ba kitso, na ganta ba su, na ce ke ku wance, ina lalle ina kitso? Ta ce ai na daina, kuɗi na nake amfani da shi in yi. Fa'iza, ba a yabawa, in yi in yi in yi, na gaji, kuma kuɗi na ne, ba bani ake yi ba, da kaina
Sai ta kanta.
To sai ta fahimtar da shi, sai ta ringa fahimtar da shi.
nake, sai sa na daina. Ta ce ta nuna mai.
Wani lokaci fa responsibilities yana yi ma maza yawa, ko da zai dawo gida kan shi ya riga da ya yi Yanzu ga tattalin arzikin nan ya riga ba ki da
Amma kuma yake yaban na waje, yake yaban na waje,
yake da lokacin sakanni nawa ne
tabbas. Ko dai kina zargi ne.
Zargi bane,
za ka kalle ka ce na yi kyau?
Kina zargi ne kamar ko yana yaba wasu.
Ba zargi bane, gaskiya ne.
A'a.
Wani bai ma da lokacin da ma zai yaba na wajen ma.
Ba dai ba duka ba.
Na gidan ma baya da lokacin yabawa saboda abubuwa sun mashi yawa.
Ba ka gaskiya kana ƙara maza ne dai.
Nauyi sun No, wani fa haka ne ba.
Kana ƙara maza.
Ai kun ce in faɗi abin da wasu mazajen suke fuskanta. Wani lokaci shine fa dalilin da yasa bai kula akan wannan abu ba.
To amma kullun ne yake da nauyi a kan
Kuma wa'incan matan ma da kike magana, wayanda suke kwalliya ba a kulawa, ai kalilan ne. Wasu matan ma ba su kwalliyar ma sai suna da wani mission, ko kuma tana so a barta ta je unguwa, ko tana so ta anshi wasu kuɗaɗe, wasu kuma business ma suke yi akan waɗannan abubuwa.
A wata macen ma sai za ta fita ma take yi. Wata macen ma sai za ta
Wata sai za ta Akwai su sosai, mun sani.
Akwai su da dama. To kin ga yanzu wa'annan kuma sun zama sanadiyar da zai sa, shi yasa kamar yadda farkon shirin nan na faɗa muku, na ce babu manual ɗin da mutum zai bi akan zamantakewar aure ko gyarawa. Kowace matsala da yanda take zuwa da kuma kalar yanda za a bi domin a magance ta.
Gaskiya ne,
So akwai wani da yake son matar shi ta bata mashi biyayya da sauransu, aka ba shi shawara ɗayan ɗakin da yake da shi cikin gidan ya fara gyaran shi. Yana fara gyaran ɗakin, yana ku yi sauri a fara a tabbata an yi screen, an yi plaster, an yi mai, a kira mai electrician a duba wutar gidan. Matar ta dawo kan hayyacinta, ta fara ladabi da biyayya. Dama ba auren yake, ya shirya hakan ne domin Ta gyara.
Ta gyara.
Wani kuma da ya tashi aka ba shi shawara, ai ni ga yanda na yi nasara. Yana tashi ya ce a fara gyaran gidan, da ta tara aljannu ta ce ma za ta kona gidan. Sai ya dawo ya lallashe da ya ce da Allah ta haƙuri, wallahi su Abubakar ne a majalisa suka ba shi shawara. So kin ga yanzu kowa da irin matsalar da yake da kuma yanda zai yi approaching din domin ya gyara ta. So kowa ya fahimci ga matsalar shi ga hanyoyin da zai iya bi domin ya gyara wannan matsalar.
Lokaci ya
Idan aka yi haka to komai zai iya daidaita.
To Allah da mazan da matan da Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Mu ka koro bayani kuma lokaci ya riga ya kawo jiki, lokacin da aka ɗiban mashirin ina ga za mu ƙara gayyata gari da dai yau ne ka so da farko Adama ya so kamar yayi wa mata adalci, daga ya kuma ya koma baya maza.
So ai kin san in dai kai namiji ne da ƙarshe dai to ciwon ɗaya mace na ya mace ne, haka mu ma na namiji na namiji.
Kamar yadda ka koma baya wannan To shikenan, ba damuwa. To ina ga duka duka da muka kawo ƙarshen shirin mata na yau, sai kuma a wani shirin idan Allah ya kai mu. A madadin wato Zulkifli Yahuza da kuma abokiyar aiki A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Adama Garba Kaugama.
A madadin hukumar wato gudanarwa ta sashen Hausa na Kaftan TV Hausa da duka ma'aikatan da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, nake cewa a tare mu a wani shirin. Bisalam.